Sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Duniya kalilan ne, arziki ba komi ba ne, dauɗa ne. Gobe abin da nake nema wajen Allah yawa gare shi. To dole in bautata ma 'yan ƙasa don Allah ya biya ni gobe kawai. Shine abin da
Fahimta a wannan kwanaki, to shine a garin haka wannan hatsaniya ta taso, aka yi faɗa, aka yi kone-kone, har da ma mutuwar rayuka wajen mutum 15 a yanzu haka halin da.
Me ya tono wannan rikici a yanzu?
Wato ainihin masu, an ce masu gonaki ne suka tsallaka wai za su yi sharan gona saboda damuna ta gabato. To a garin haka su kuma waɗancan sai suka ce ai ƙasa ta su ce, saboda haka ba za a taɓa ƙasar su ba. Sai hatsaniya ta tashi. To shine suka farmo, suka shigo, suka yi wannan aiki na ta'asa a gurare a ƙauyuka kamar biyu manya-manya, akwai Nyiwar, akwai Jesu da kuma ƙauyuka da suke kusa da su. A taƙaice yanzu a rayuka wajen guda takwas aka ce a Nyiwar da kuma bakwai a Jesu, mutum wajen 15 sun rasa rayuka, kuma an yi kone-konen dukiya daga rumbun ajiyar hatsi zuwa gidaje zuwa shaguna, abun ba kyan gani.
Kamar waɗanda suka jikkata fa?
Eh, an samu waɗanda suka yi rauni an kai su, kuma yanzu da dama sun gudu, suna wasu suna makarantu, wasu sun shiga cikin gari, amma dai a yanzu haka mun ba da umarnin cewa a kai musu tallafi, kuma za mu ƙoƙarin da cewa tun da yanzu 'yan sanda sun tsare gurin da jami'an tsaro, akwai sojoji, akwai 'yan sanda, akwai 'yan civil defense. To yanzu a alamu kura ta lafa, in Allah da mutane za mu matsa su koma gidajensu kuma a ci gaba da mu'amala kamar yau da gobe.
Ka ce an yi asarar dukiya da kone-kone, na san ka shiga yankin ko a yau, me ka gane wa idonka?
Na iske wasu ma ba ko gawawwaki wasu ba ɗauki, wuta kuma tana ci a wasu gurare, saboda haka an rasa abu ba kaɗan ba, amma kuma babu kuma yadda za mu ci mu ba mutane haƙuri, mun jajanta musu, kuma muna fatan waɗanda suka gabace mu Allah ya kansu da rahama.
Yanzu wani hali ake ciki a yankin?
Jami'an tsaro sun tsaya kuma an kafa dokar ta ɓaci, an hana fita, kuma zuwa gobe jibin Allah dan muka ga abu ya lafa ya koma daidai, to nan kuma jami'an tsaro in sun ga ya dace ya ba da dama a sassauta domin mutane su ci gaba da mu'amalar su. Amma dai abun yana nan har yanzu, tunda ba yanzu dai da daddaren nan nake barin gurin, saboda haka na tabbata da cewa zuwa safiya watakila abun zai kai.
Ban sani ba ko an kama wasu haka kawo yanzu da ake zargin ko suna da hannu wajen cinna wannan rigima?
A'a, ba a kai ga haka ba, domin su kansu 'yan sanda an samace su. Abun nan wajen 12 dare aka fara a jiya, to kuma zuwa safiya kafin a ankara abu ya ta'azzara. Amma dai na tabbata jami'an tsaro za su yi ƙoƙarin kama duk wanda za su kama, kuma dai ba za a yi sassauci ba, don wanda muka samu da laifi ba za mu bari ba, insha Allah za mu yi kado kuma za a yi hukunci a kai.
Duniya kalilan ne, arziki ba komai ba ne, dauɗa ne. Gobe abin da muke nema wajen Allah yawa gare shi. Dole in bautata ma 'yan ƙasa don Allah ya biya ni.